من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana tsawon rayuwa zuwa wannan rana mai albarka, ranar Lahadi 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda kuma shi ne a wato yini na uku ga watan na biyu kai ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Fussilat. Bismillah. Wa qala allazina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Ka tsallake aya biyu ci. Wa qala allazina kafaru na farko, la tasma'u li hadha alquran.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون. ولنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Allah madaukakin sarki yake fada a cikin wannan aya, wa qala allazina kafaru, kafirai suna cewa inda qira'atin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da annabi ke karatun Qur'ani, saboda irin yadda mutane suke cincirindo suna sauraron shi, to wannan ya tada hankalin kafirai. Sun tabbatar da cewa idan aka tafi haka to akwai matsala. To shi kuma ba dama mutum zai je ka sa doka ka ce ba kar wanda ji, ba zai yi ba. Sai suka ga to wani mataki ya kamata su ɗauka don su ɗauke hankalin mutane daga sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai suna ma junansu wasiya, suke cewa la tasma'u li hadha alquran, kada ku rinka sauraron wannan alqur'ani. Idan yana karantawa kada wanda ya saurare shi. To a yamma ku saurare shi ba kuma, to ai wasu kuma za su zo saurare shi. To ya za a yi? Kaga dole sai ɗauki mataki biyu. Na farko dai a hana ku zuwa. Mataki na biyu, masu zuwa kuma tun da su ba za su hana ba, to ya za a yi awa musu hankali su kasa samun cikakken natsuwa wajen sauraron alƙur'ani? To shi ne suke na ganin sosiya, la tasma'u li hadha alquran, kada ku ji, kada ku saurari wannan alqur'ani din.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. To wani mataki za a ɗauka na gaba? Walghaw fihi, shine ku ta wasa a cikinsa. In yana karatun ku ta wasa, a ji a ta kada kai ana ihu saboda a rawa hankalin masu sauraro. Ashe kaga idan lokacin da mutane suke karanta Alƙur'ani da sunna, makiya a duk a lokacin sun tabbatar cewa mutane suna samun natsuwa kuma suna fahimtar abin daki-daki. To daga lokacin da aka zo aka samu wani abu wanda shi ba wannan ba, kuma sautinsa na shigowa inda kuke, zai rawa muku hankali. To ko babu komai ne za ku rasa wani ɓangare da cikakken sauraro, don sai ka yi sauraro mai kyau sannan za ka samu fahimta mai kyau. To saboda haka wani gaifi ku ta wasa, ku ta wasanni a ciki, kuna wargi. Ai itu bil laghbi, ku zo da wasanni, wa nahwi, da makamancin sa, wasilu, ku ta ihu, ku ta ihu fi zaman qira'ati, lokacin da yake karatu ai ta ihu. In taba zuwa wani gari, in taba zuwa wani gari na a gaba ba sai ka kama suna ba. Mun wa'azi, mun zo muna karatu, wasu kuma sun koma can suna ta mana ihu. Wallahi ma da ta kira ya ke nufi la tasma'u li hadha alquran wal fihi, ku ta ihu kuna wasanni. Idan kuka haka la'allakum taghlibun, wata kila ku rinjaye shi, wata kila za ku rinjaye shi. Fa yaskutu an qira'a, ya shiru da karatu. Allah zai kamala maka da mani kar da gafara. An je wa'azi, an fara kara, an fara wa'azi, suka huɗu suna ta ife ife, suna kira har wajen ƙarfe 10 na dare. Ya ce yau fa karatu sai an yau karatu kila kwana za a yi, domin in dai shaidan bai zai shaidanci ba, to zuwa ga kawai wa'azi. Maganar bacci za mu marabe ku shirya aiki samu, aiki ya samu. Wallahi tallahi sai da suka tashi, sannan aka zo aka samu natsuwa kuma aka yi karatu gamsasshe. Ashe ka ga cewa kada ku saurari Alƙur'ani ko kada ku saurari wa'azin Alƙur'ani da sunna, ɗabi'ar waye? Ɗabi'ar kafirai ne. Ina fata an gane. Dan wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wa laghaw fihi la'allakum taghlibun. Wata kiran ku ya kaza ku rinjaye shi har ya shiru ya nuna ka an yi qira'a. Qala Allah ta'ala fihi, sai Allah ya faɗa a cikin sai ce falam yuziqanna allazina kafaru, lallai tabbas za mu ɗanɗana ma waɗanda suka kafirta. Fihi wadu'u zahir mawdu'il mudmar li yadulla ala shuyun. Wato a nan wurin da ya kamata a kawo, wurin da ya kamata a kawo lamiri ne, sai ya kawo suna na zahiri, domin yana wato an ya ƙunshi duk wani nau'i na kafiri. Ma'ana inda Allah madaukakin sarki tunda ya ce wa qala allazina kafaru a sun nan kawai sai ce fa nuziqannahum, amma sai Allah ya sake kama sunan karara don ka gane ya shafi kowane kafiri a kowane zamani har zuwa ranar tashin kiyama. An gane ko? Azaban shadidan, za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani. Wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun, sannan za mu sakanka musu da mafi munin abin da suka kasance suna aikatawa. Ay aqbahu jaza'u amalihim, wato mafi muni da sakamakon aikin su. Wa zalika naru, wannan sakamako shine wuta. Wa hiya aswa'u azabin, domin wuta ita ce mafi munin azaba. Li aswa'i amali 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 amali, shi kuma mafi munin azaba da mafi munin aiki. Wa huwa al-kufru, shine kafirci da Allah. Akwai wani mummunan aiki sama da kafirci? Akwai wani mummunan aiki sama da kafirci? Babu. Kamar da babu wata mummunan azaba sama da azabar wuta. Da haka ita azabar wuta wato ana yin ta ne ga kafirai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce falam yuziqanna allazina kafaru azaban shadidan wa la najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malu. Me yasa za a yi musu haka? Allah ce zalika, wannan abin da ya faru, wannan azabar da za a yi musu mai tsanani, zalikal azabu shadid, wannan azaba mai tsanani, wa aswa'ul jaza, da mafi munin sakamako, jaza'u a'da'illahi, sakamakon makiya Allah ne. Jaza'u a'da'ullah, sakamakon waye? Sakamakon makiya Allah ne. Zalika jaza'u a'da'illahi nar, sakamakon makiya Allah ne shine azabar wuta. Bi taqiqi al-hamzati thaniya wa quri'a bi ibdaliha wawan.
Ana cewa zalika jaza'u a'da'illahi, ko kace zalika jaza'u wa'da'illahi. Wannan alif din kamar shi wawu, zalika jaza'u wa'da'illahi nar. An gane da kyau? Ma'ana sakamakon makiya Allah shine azabar wuta. Lahum fi alafu bayanin jaza'i mukhbir bihi an zalik, wato domin ya bayanin ainihin azaban da Allah madaukakin sarki ya ba da labarinta. Za a jaza'an, sakamako ne. Alahum fiha darul khuld, suna da ainihin gida na dawwama a cikinta. Ai al-iqama shine wato suna da gidan zama a cikin wuta. La intiqala minha, ba wai gidan da za a fita ba ne, a ciri daga gidan a ce an bar gidan ba fita. Jaza'an, wannan sakamako ne, mansubun alal masdar bi fi'lihi muqaddar, jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun. Wannan shine sakamakon abin da suka kasance suna yin jayayya da shi na ayoyin mu, ma'ana alqur'ani kenan. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suna faɗa fin nari a cikin wuta, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, arina alladhaini, ya Ubangiji ka nuna mana wa'annan mutane biyu, adallana, waɗanda suka batar da mu, min aljinni wal insi, daga cikin mutane, daga cikin aljanu da mutane. Ai Iblis wa Qabila, shine Iblis da kuma Qabila, sanna al-kufra, domin su ne suka sunnanta kafirci, wal qatl, da kuma kisan kai. Naj'alhuma, za mu sanya su tata aqdamina, a ƙarƙashin diga digin mu, fin nari, a cikin wuta, li yakuna min al-asfalin, dan su kasance su ne mafi kaskanci, ai ashaddu azaban, su kasance su ne mafi tsananin azaba. Saboda shi shaidan shi ne fara yin kafirci a bayan ƙasa, shi fara kafircewa Allah shaidan. Da haka kenan duk wanda ya zai kafirci har zuwa ranar tashin kiyama, shaidan yana da kamar su, yana da kamar shi.
Shi ne mutum na farko.
Shi ne halitta na farko, ya mutum ne.
Na'am.
Ina fata an gane ku, shi ne halitta na farko da ya fara wa Allah ne kafirci. Saboda haka duk wanda ya yi kafirci tun daga wancan lokacin har zuwa ranar tashin kiyama yana da kamar
Ya zama man sana su mutum sai ya kenan.
Ƙwarai kuwa, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Haka nan kuma man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya je ya kirkiro ko ya sunnanta wani aiki mai kyau, aka zo aka yi koyi da shi, to yana da ladan aikin. Sannan kuma duk wanda ya zo wannan ya irin wannan yana da ladan shi zuwa ran tashin kiyama. Haka nan duk wanda ya je ɓaran ɓarama, ya shawo ta da faɗi, ya aikata taɓargaza ya fara yi, to duk wanda ya zo ya koyi shi yana da kamashin bayan nashi zunubin har zuwa ran tashin kiyama.
Karan kallon ko tambaya. Bisa kaddarawa sai ɓanɓar man sai ya tuba, amma kuma wancan zai riga sun hawa wancan turban. To ya lissafin ya kasance?
A to shi abin idan ba abin da ya shafi koyarwa ba ne ko karantarwa, yana da sauƙi ai. Idan karantarwa ne sai kai ka koyar da mutane ɓarna, to dama cikin sharaɗin tuba ne sai ka je ka musu bayani. Kai ka koya musu ɓarna, suka ji suka ɗauka suka tafi, to sai ka je ka musu bayani. Innal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ka je ka ga bayan ka tuba ka gyara, ka je ka musu bayani, abin da na ga muku ba daidai ba ne, to haka yanzu ga daidai. Wannan in sun karɓa sun yarda da kai yanzu shikenan, in ba su yarda da kai ba karo na biyu, wannan ka sauke ne da Allah ya ɗaura mu. Sannan shi kuma Qabila shi ne sunan kisan kai, shi ya fara kisan ɗan adam a bayan ƙasa, ya kashe ɗan uwansa Habila. Saboda haka tun daga zamanin Annabi Adam da wani haifa wannan ayan cikin su akwai Habila da Qabila. To shi Qabila da wannan kisa, to duk wanda ya kisan kai tun daga wancan zamanin har zuwa ran tashin kiyama yana da kamar shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi yasa duk abin da zaka yi ana so ka kirkira abu mai kyau ne, ma'ana ka yi ƙoƙarin yin abu mai kyau, domin idan ka gadar wa bayan ka abu mai kyau, to wannan sakamakon zai ci gaba da binka har zuwa ran tashin kiyama. To haka nan kuma idan ka je ka ainihin koyar da su ko ka sunnanta musu abin da yake ba na daidai ba, to shi ma wannan kuma haka zai ci gaba da binka har zuwa ran tashin kiyama. Saboda haka dukkan mutumin da zai aikata wani aiki, to ya ƙoƙari wannan aiki ya zama mai kyau ne kuma ingantacce ne, ya tabbata a cikin Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a wato ainihin shi Qabila shi ne wanda ya fara yin kisan kai a duniya. Saboda haka duk wanda ya kuskura ya zo, duk wanda ya yi kisan kai a bayan shi, to zai samu wannan zunubin kisan kai, shi kai shi Kabila, har zuwa kuma wanda zai kisan kai na ƙarshe a duniya, sai Allah ya kai mishi wannan sakamakon. Da haka babban abin da muke fata, Ubangiji subhanahu wataala Ya kare mu daga ainihin koyar da mutane ɓanna. Shi yasa kuma suna addu'a, suna ce ma Allah: "Rabbana arina alladhina", ka nuna mana waɗannan su biyu da suka batar da mu, minal jinni wal ins. Idan kun duba cikin suratul Araf, Ubangiji subhanahu wataala ba da labari, ya ce: "Kullama dakhalat ummatun la'anat uktaha." Duk lokacin da wata al'umma ta shiga cikin wuta, sai ta riƙa la'anta wanda ta samu a ciki.
Me yasa?
Suna tsine ma juna. Hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum li, har idan suka haɗu gaba ɗaya, sai na ƙarshe ɗan baya kenan su riƙa ce mana farko: "Rabbana haula'i adalluna." Allah, waɗannan su ne suka batar da mu, saboda ai su ne suka fara yin bata.
Wato wajen shigar dawa da ta fara zuwa suke wuce.
Su ne suke wucewa gaba da sun yi to idan aka je aka haɗu gaba ɗaya, kowa ya gane cewa tushen ɓannan ta faga, tushen ɓannan fa ga ta can, tushen ɓannan ga ta can fa. Sai ce ma Allah: "Rabbana, ya ubangijin mu, haula'i adalluna, waɗannan su ne suka batar da mu. Allah, taimakon da zaka mana, fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Allah, ka ninka musu azaba a cikin wutan nan. Allah, ka ninka musu azaba saboda abin da suka yi mana."
Sun karɓa su.
Eh, sun yi da su kaddara yanzu. To amma yanzu abin da suke roƙa Allah, waɗannan tun da su ne jagororin ɓata, su suka fara yi, to a ninka musu. Sai Allah ya ce: "To ba matsala, ku kwantar da hankalinku ne, kullum biyu ko an ninka mishi kudu."
Ai da sun yi ruwan su roƙon wannan. Allah kare mu.
Qala li kullin dhifun, kowanne an ninka muku shi. Saboda haka shi ne faɗin su da suke cewa: "Rabbana arina alladhina." Ya tabbata daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yadda gare shi, qala, ya ce: "Adallana", wanda suka batar da waɗannan su ne Iblisu wa ibn Adam, Iblis ne kuma dan Adam, allazi qatala akahu, wanda ya kashe dan uwansa. Shine wa? Shine ainihin suka ce sunan shi Qabila. Ina fata an gane da kyau. Fa qala Suddi an Ali: fa Iblisu yad'u bihi kullu sahibi shirkin, wa ibn Adam yad'u bihi kullu sahibi kabira. Yace saboda shi shaytan, duk wani wanda ya aikata shirka, to shaytan ne malamin shi. Duk wanda ya wa Allah shirka a duniya, to shaytan ne mai shi. Wallahi kuma duk wani wanda ya je ya aikata kabira, wani babban laifi, shi kuma ogan shi shi ne dan Adam. Fa Iblisu la'anahu Allah, shaytan Allah riga ya tsine masa albarka, huwa da'i ila kulli sharri, shi ne ke kiran mutane zuwa ga kowane sharri, a min shirkin, na shirka, fa ma dunahu, da malamin da bai kai shirka ba. Wa ibn Adam, shi kuma dan Adam, al-awwal, shi ne na farkon da ya fara san sunan ta kisan kai, kamar sabata fil hadith, kamar ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma qatalat nafsu zulman, wata rai ba ta kashe wata rai bisa zalunci, illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun min damiha, face dan Adam din farko da ya sunnanta kisa, da ya fara kisan kai, yana da kamar shi na jinin wannan ran da aka shi. Dan Adam din farko da ya fara yin kisan kai, to duk wanda ya kisa har zuwa ran tashin kiyama, wannan jinin da aka zubar shi yana da kamar shi a ciki.
Kan yawa mana.
Allah ya to li'annahu awwalu man sanna al-qatla, saboda shi ne farkon wanda ya fara kisan kai. Shi ne farkon wanda ya fara kisan kai tun da lokacin da kan shi ya rasa da shi. Ya rasa kala na sani ya ɗaukar shi ya saba gawan a nan yayyar ya rasa ya rasa da zai yi ta. Sai da ya wahala matuƙar gajiya, sannan Allah ya turo hankaka, hankaki guda biyu, ya je ya gaji na hutawa. Bayan doguwar nadama da doguwar bakar wahala, hankakin nan suna faɗa, sai ɗaya kashe ɗaya. Yana kallo a gaban shi, sai wanda ya kashe sai ya kwakwala rami, yana kallo tona rami, sai ya saka wanda ya kashe, sai ya mai da ƙasan ya rufe.
An bai saka ansa.
Eh, sannan ne ya samu dama shi ma ya haƙa rami ya rufe ɗan uwansa, har yake cewa: "Kai tona an akuna mithla hadal gurabi wa uwari sabata ki." Ya kai tona a ce ni na kasa yin dabara in rufe ɗan uwana kamar yadda hankaka yayi, sai da aka zo koya mu. To duk wanda ya kisan kai har zuwa ran tashin kiyama yana da shi na da laifi, ana ba shi kaso. Ina fata Allah da kyau. Saboda haka Allah ka nuna mana sunna, ja'alu mata ta qadamina li yakuna min al-asfali. Allah ya sa mu dace. A wata ayar Ubangiji ya cewa: "Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yasdifun wa yufsidun." Ubangiji yake cewa waɗanda suka yi kafirci, suka kange mutane daga hanyar Allah, zidnahum azaban fawqa al'azabi, sai mun ƙara musu azaba kan azabansu.
Saboda azabar nau'i biyu za a yi musu. Akwai azaban kafirci na farko kenan, sannan akwai azaban kuma kan da mutane daga addinin Allah. Saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki ce zidnahum azaban, za mu ƙara musu azaba fawqal azabi, sama da azaban da suke ciki, bima kanu yufsidun, saboda ɓannan da suka yi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sai Allah ce.
Mallam, kafin ya ci gaba, muna samun wani karatu da musan ingancin shi ba, cewa Iblis kafin ya zama Iblis shi ne gaba da mala'ika Jibril. Da gaskiyar karatu ne?
To ai kai zaka faɗin da ka gano shi, kai zaka faɗin da ka karatu. Haka wa ga ne ba, kai zaka faɗin da ka karanto, sai mu ji.
Ai lalle haka zaka faɗi mana bayani ma.
Haka ake yi? Na ba ta Allah da kyau. Saboda haka an dai ci yana zaune da mala'iku a gidan aljanna. Ina fata an gane da kyau. Lokacin da Allah ya ba shi umarni ya kibi, kuma Allah ya kore shi. Amma a ce shi ne ke gaba da mala'ika ne, wannan karatun ne zo mun ba karama kallon.
Masha Allah.
Insha Allah. Sai mu ji karatu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Nuzulan.
نزلا من غفور رحيم. نعم.
Za ka shiga wani bayanin daban kuma. Ba da bayanin ahwal kufar, bayan bayanin halin kafirai, lamma a'radu anil haqqi, yayin da suka bijire wa gaskiya, suka kawo da kai, wa qayyada lahum qurana'a, aka Allah madaukakin sarki ya lizimta musu mayagun abokai na kusanta, wa ma tarattaba alaihim, da abin da ya biyo baya a kansu, fi zalika, a cikin wannan. Shari'a ta'ala yubayyinu halal mu'minin, sai Allah madaukakin sarki ya fara bayanin halin mu'minin, waqtul naz'i, lokacin fitar rai, wal ihdari, da kuma halartowar mutuwa. Sai Allah madaukakin sarki ce innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, sun mastaqamu, sannan suka tsayu. Kenan ba kawai kalmar ake buƙata kaɗai ba, sai ka haɗa ta istiqama. To ka faɗi kalmar kuma ka sami istiqama, ka sami sabati akan ta, sai ka nemi taimakon Allah. Ina ba ta gane da kyau. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangiji musamman suka tsayi akan haka, tatanazzalu alaihim almalaika, ay ala tauhid, suka tsayi akan tauhidi wa gairi da wurinsa, min jami'il ma'amurat, na dukkan umarnin da Allah ya ba su, masada'u gurgurun ikon su, wa tarkil manhiyat, da kuma abubuwan da bar da kuma barin abubuwan da Allah ya hana. Tatanazzalu alaihim almalaika, to malaiku za su rinka sassaukowa zuwa gare su inda mutu, lokacin mutuwa. Da Allah ta kafu, za su rinka ce musu kar ku yi tsoro min al-maut, da mutuwa, ma'ana kar ku yi tsoron mutuwa. Kuma ba da abin da zai biyo bayan mutuwa na kwanciyar kabari da tashin kiyama da sakamako, duka wannan kare ba ku tsoro. Wala tahzanu ala ma khalaftum, sannan kar ku bakin cikin abin da za ku bari a duniya, min ahlin, na iyalai, wa waladin, da kuma yaya. Fa nahnu nukhlifukum, mu ne za mu kalifance ku fihi, a cikin su. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, sannan ku farin ciki da aljannan da aka yi muku alƙawari, aljannan da aka yi muku alƙawari yau za ku tafi. Wannan bishara ce Allah ke yi mutane lokacin da mutanen kirki lokacin mutuwarsu. Saboda haka a wata aya kaga Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangiji mu, summa istaqamu, sannan suka tsayi akan haka, suka dage har mutuwa ba su canza ba. Kun ga wanda ya ce suka dage akan ta har mutuwa ba su canza ba. Allah ce fala khawfun alaihim, waɗannan babu tsoro gare su idan sun zo mutuwa, babu tsoron mutuwa, wala hum yahzanun, sannan kuma ba sa bakin ciki game da abin da za su bari a duniya. Za su rinka ce musu nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibintan lamarinku a A cikin rayuwar duniya, nahfazukum, muke tsaron ku. Allah ba mu iko mu tsare ku, fiha, a cikin duniya, wa fil akhirah, haka nan ma a lahira muke tare da ku, aina kunu ma'akum, za mu kasance tare da ku, fiha, a cikin aljanna, a cikin alahira, hatta tadkhulul janna, har ku shiga aljanna. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da kuke sha'awa akwai a gidan aljanna, duk abin da zuciyarku take so akwai, Allah ya muku tanadin shi. Wa lakum fiha ma tad'un, sannan duk abin da kuke buƙata, duk abin da za ku nema, ay tatlubuna, duk abin da za ku buƙata a gidan aljanna duka akwai, Allah ya tanaza. Nuzulan, sannan akwai kuma ainihin tattali. Nuzul, idan suka ce nuzul, suna nufin irin kayi baƙo, idan aka yi baƙo ya ke fara kawo shi?
Ruwan sha, ɗan abinci haka.
Ina ba ta gane kyau, wani ɗan abinci da na sha na girmamawa a karan farko na alfarma kafin abin da zai biyo baya, shine nuzul. To suna da wani nuzul, wato ainihin wani tattali ko masauki, ay rizqan muhayyi'a, wato wani abinci wanda aka tattala aka tanaza, min gafuri, wannan abincin daga mai gafara yake. Min wa? Min gafuri, daga mai gafara ne, rahimin, kuma mai jin kai. Shine wa kenan? Shine Allah. Ai Allahu, shine Allah madaukakin sarki, wato shine zai musu wannan tattalin na tarban su kafin ainihin su gyara zama a gidan aljanna. To wannan aya da makamantanta, abin da suke nunawa shine da yawan mutane, akwai mutanen da suna a karan farko sukan tsayu akan musulunci, amma a ƙarshen rayuwa kuma sai sauka. Mun gane da kyau? To wannan kuma ba wanda ya tsira. Ina ga muku, duk cikin mu nan ba wanda ya tsira. Yau ne kake ganin ka kana son ilimi, kana son addini, kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka duk inda za a je a karantar da wani abu na addini kana wurin. To amma kuma abin da zai yi wa ka sani ba. To shi yasa musamman ɗaliban ilimi, ko alfahari ba naku ba ne. Duk lokacin da ka ganka ka manne ma ilimi, ka manne da ayyukan alkhairi, to sai kai ta addu'a, Allah ka taimake ni, ka tabbatar da ni har ƙarshen rayuwata. Ina ba ta gane da kyau, domin ana samun matsala kaɗan, wallahi tallahi sai ka ga kawai mutum ya zame, sai kai mamaki, to ya aka yi wani gashi ga ilimi ga komai, kullum ana karatu da shi, a'a, bai samu tabati ba. Saboda haka shi samun tabati sai an nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu, ya samu dace. Hadisi ya tabbata daga Sa'id bin Lamran yake cewa qara'atu inda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu hadhihi al-aya, na karanta wannan ayin, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, a wajen Abubakar Siddiq. Qala, sai ce humul ladhina lam yushriku billahi shay'a. Ai su ne wanda ba su yi Allah shirka ba.
Ba su na farko kenan.
Siffa ta farko kenan, ai su ne wanda ba su yi Allah shirka ba. Ashe duk wanda ya zo wa Allah shirka ya samu tabati? A wallahi bai samu tabati ba, wallahi sai tsiyar ya ɗibe shi. Da haka Abubakar ya ce kaga waɗannan mutanen wasu ne waɗanda sam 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 ba su yi wa Allah madaukakin sarki shirka ba. Sannan ga hadisin Aswad bin Hilal ya ce Abubakar radiyallahu anhu ya ce ma taqulu fi hadhihi al-aya, wai me kuke faɗa a cikin wannan ayan, innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu? Qala fa qalu, suka ce rabbuna Allah summa istaqamu min zambi, sannan suka tsaye da zunubi, ba sa zunubi. Suka ce mu haka muka fasara wannan aya, haka muke karanta ta, innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu min zambi. Fa qala, ya ce laqad hamaltumuha ala ghairi mahmal, haƙiƙa kun ɗauki ayan ba inda ake ɗaukanta ba. Kawai in kun tsaye shi kenan, ba su zunubi kenan, shi ne ma'anar sai ya ce ba haka ba ne ayan take nufi. Qalu rabbuna Allah summa istaqamu, ay fa lam yaltafitu ila ilahi ghairi, shine ba su waiga sun koma wajen wani Allah ba banda ubangijinsu. Kun ga kenan ba su shirka ba kenan. Tsayuwa ga tsayuwa, tsayin daga shine wato ainihin ba su canza sun koma zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala ba. An tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ayyu ayatin fi kitabillahi alqas, wata aya ce tafi sauƙi, tafi kwantar da hankali ga masu imani? Sai ce ita ce wannan ayan, innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Ma'anan summa istaqamu ce ai ala shahadati Allah ilaha illallah, shine sun tsayi akan shaidawa babu abin da ya cancanta da bauta sai Allah. Ina ba ta an gane da kyau. Imam Zuhri ya ce abin da ake nufi da istaqamu shine istaqamu lillahi bi ta'atihi, sun tsayi ga Allah, suna yi wa Allah da'a, ba yaudara, sun tsaya tsayin daka wajen yin biyayya ga dokokin Allah. Saboda haka dukkan abin da mutum zai yi.
Shine mutum ya ƙoƙari ya samu sabati. Da mu Abul Aliya da ya fassara wannan aya, innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, sai ce ai aqlasu lahu al-amala wad-din, aqlasu lahu al-amala wad-din, su ne wanda suka tsarkake aikin su ga Allah kuma suka tsarkake addinin su ga Allah. Aikin su ba su shirka ba, a tauhidin su ba su shirka ba, a tauhidin ba su yi wa Allah shirka ba, a aikin ba su yi wa Allah shirka ba. Shi yasa annabi sallallahu wani sahabi ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin a Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi, nace qultu ya Rasulullah, nace ya manzo Allah, qul li fil islam qawlan, ina so ka faɗa mini wata magana a cikin musulunci, la as'alu anhu ahadan ba'dak, bayan ka ba zan sake tambayar kowa ba ya Rasulullah. Qala, sai manzo Allah ce qul, ka ce amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah, sun mastaqim, sannan ka tsayu duk ruwa, duk sanyi, duk duka, duk dakawa, duk cusu, duk wahala, ka tsaya tsayin daka ka canza. Qul amantu billahi summa istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya akan imani. A wannan zamanin da muke ciki, tsayuwa akan imani, wallahi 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 sai wanda Allah ce maka. Wallahi wasu wajen neman duniyar su, wallahi sun araba su da imani. Yanzu haka suna cikin dana sani, ga duniya ta samu, amma kuma sun san cewa ba su tare da Allah.
Su da kansu.
Su da kansu sun ce ba su tare da Allah, amma abin da suke nema kuma ya samu. Yanzu yaran suna jin tsoron tunkarar Allah a wannan halin da suke ciki. Bai samu sabati ba, ba samu istiqama ba. Akwai waɗanda wajen neman mukamai, wajen neman mulki, wallahi sun rasa imaninsu, wallahi sun rasa imaninsu. A yanzu haka damar ta samu, amma ana cikin dana sani. Waɗansu wajen neman abinci ne, wallahi garin neman abinci sun san sun rasa imaninsu. Saboda haka ya kuma uwa, imani abu ne mai tsada. Sahabi ya zo gurin annabi ya tambaye shi, kulli fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak ko gairak, ba zan sake tambayar wani daga kai. Manzo Allah ce mai kace kawai amantu billahi summa istaqim, kace na yi imani da Allah sannan ka tsaye. Saboda haka ku yi haƙuri, duk jarabawa da za ta zo maka na talauci, duk jarabawa da za ta zo maka na karayan arziki, duk jarabawa da za ta samu maka na kwacewar mulki, ka yi haƙuri, ka tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara abin da zai same ka, kuma zai same ka ko ba a so, kuma abin da zaka rasa zaka rasa, in duk duniya ga tanka ne sai ka rasa shi. Saboda ka yi haƙuri ka bi Allah, idan ka bi Allah sai Allah baka sakamakon haƙurin da kai. Amma a wannan zamanin kai waɗansu fa yunwa da yunwa, waɗansu yunwa ta sa su sarrafa da imani, yunwa. Saboda haka sun yadda ko ina ne ko ne za a yi su ci abinci. Sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira, sun zaɓi wahalar lahira akan wahalar duniya. Saboda haka ya koyo a wannan zamanin da muke ciki, zamanin da ke cike da ƙalubale. In kai ɗan kasuwa ne, ana kawo ma hari a haɗa a saka shirka da Allah. In kai ɗan siyasa ne, ana ta kawo ma hari a saka shirka da Allah. In kai ma'aikaci ne babba, ana ta kawo ma aiki. Kai yanzu har manoma, wani ko noma zai yi sai an sai ya je wajen wani malami ya mai duba ya gano mishi mai zai tsada bana. Akwai wani mutum wallahi da na sani, ya je wajen wani malami ya ce mai barkono ne bana. Eh, kayan yaji da wani yara. Wallahi mana, wallahi bai taɓa yin barkono mutum da yake ya je da tsakiyar rani zai yafi barkono a kuɗin irin kai masu bai ruwa kawai, in ka ji kuɗin da su ci aka sai baka mamaki.
Ya ɗauka kuma da gaske.
Yi a je a dinga ban ruwa, a dinga ban ruwa, ina gaya ma eh. Shikenan aka zo aka yi ruwa da mata zuba, aka je aka dasa barkono. Barkono ta so yayi ya banya, an gama kashe mai kuɗi, tsari ya fara ɗaukar 'ya'ya, ashe ba mai kyau ba ne. Sai aka fara da iri.
Shi ba duk wannan ɓangaren ba ne.
Wallahi ba a san faɗa iri.
Wato samun iri da ke ma ya fi zuba ba.
Eh, mai kyau, eh, ya yi. Kawai ashe irin ba mai kyau ba ne. To ka san shi kuma wannan kawai shi mai kyau ya fara ja sai saki ran. Ya saki jiki. Ya fara ja sai saki shi. Da ya zai bugan nan tana mora.
Allah ya shirya da mu. Sannan aka zo cikin damuwa ba ko ya gama haɗa yabanya kuma aka dinga zuga ruwa, shi kuma ba kuma ba sa ruwa, aka dinga zuga ruwa kan mutuwa. Kun ga an rabu da imani, an rabu da dukiya,
Ga rashin kwanciyar
ga shi kwanciyar hankali. Wallahi ga ya gama yayi kayan da faɗa shi kuma yana mutuwa, ruwa ya mai yawa. Ashe duk wajen duban ya manta bai biyo shi na ɓangaren ba.
Amma duba mishi ne da ya kai da ke.
Ai wannan da ke batun da ruwan da aka dinka yi a lokacin mutuwa yake yi, komai tuntunin ka a lokacin mutuwa yake saboda ruwan ya mai yawa. Allah ya shirye da mu. To saboda haka ba abin da yake da muhimmanci a kamar imani. Shi yasa ne aka bari ko ga tun a farko da ce awwalu ma yajibu, sai ce ne tasirin imani. Ashe kaga farkon abin da ya zama wajibi akan mukallaf shine ya inganta imani. Wallahi duk abin da kai wa Allah, inda baka da imani, aikin banza kai. Sai haka yi uwa kula, ayi kula duk abin da ya shafi imani ba a wasa da shi. Tsayuwa ake yi tsayin daka akan imani, kuma sannan a hada da addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon cikawa da imani. Hadisi ya tabbata daga ainihin Ahmad, daga Anas dan Malik, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce: man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ahu. Qulna ya Rasulullah, kulluna nakrahu al-maut. Qala laysa dhalika karahiyatu al-maut, walakin al-mu'min idha hudira ja'ahu al-bashir min Allah bima huwa أصار إليه وهو صائر إليه، فليس شيء أحب إليه من أن يكون قد لقي الله. فأحب.